Tabbas ilahu ya yi magata.
Imam Rida waliyullahi, Imam Rida abin ƙaunata, mai gaskiya kamar Qur'ani, tabbas ilahu ya yi magata.
Imam Rida waliyullahi, Imam Rida abin ƙaunata, mai gaskiya kamar Qur'ani, tabbas ilahu ya yi magata. Rabbana ka bani basira domin Imam Rida Maulana, ka taimake ni in baje kolin yabon Imam Rida Maulana.
Imam Rida waliyullahi, Imam Rida abin ƙaunata, mai gaskiya kamar Qur'ani, tabbas ilahu ya yi magata.
Ɗan kwanne na yi ruwan kafiya in shimfiɗa ta bana zauna, ya ɗan Imamu Musa da Kazim, Imamu kar ka bar ni ga rana, nai sallama ga bakon dutse, ga hadimin ka kai mun gata, ku ne kuke rabon aljanna, kowa ya bi ku an mai fata.
Imam Rida waliyullahi, Imam Rida abin ƙaunata, mai gaskiya kamar Qur'ani, tabbas ilahu ya yi magata.
Ku ne na bara, ku ne na bana, ku ne na shekarar da ta ƙaura. Duk zamani akwai sawun ku, cilas a bi ku domin tsira. Kowa ya bi ku baya tsiyata, jirgin Nuhu tudun nasira. Nai sallama ina kai caffa, a gun Imamu zan kai ƙara.
Imam Rida waliyullahi, Imam Rida.
Assalamu alaikum, Shehu Royal, barka da zuwa. Ya sautin yana badawa, Shehu Royal?
Ilahu ya yi magata. Munafukan ku sun mun illa, sun mun ƙazau, su na yi min yarfe. Ya Rabbana ka yi min sabe su don inda ke da ɗanin ƙarfi. Bataliyar su kaf na shaida, ilahu ka ɗara su da ƙarfi. Gaskiyar akwai ta da ɗaci, ina kai ta na yi musu zafi.
Imam Rida waliyullahi, Imam Rida abin ƙaunata, mai gaskiya kamar Qur'ani, tabbas ilahu ya yi magata.
Ai gaskiya idan ka santa, gaya mana ka ko bai so ba. Cikin batutuwansu na sharri, wai kwangila nake ba wai ba. Ko dankalin ƙasar mu ta Hausa bai kai garin ashan kushe ba. Take gare ni shi a London ba zai da baibayi a garin ba.
Imam Rida waliyullahi, Imam Rida abin ƙaunata, mai gaskiya kamar Qur'ani, tabbas ilahu ya yi magata.
A harsunan suna sha suka sun keta dukkanin alfarma, don na kafe akan tawaye ga masu kin mijin ma'asuma. Ke gaskiya ina laifin.
Assalamu alaikum, Shehu Royal.
Ki sai kin girma.
Ya labarin sauti, bana ganin comment.
Imam Aliyu na zo ke dankalin alfarma.
Imam Rida waliyullahi, Imam Rida abin ƙaunata.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين، واللعنة الله الدائمة على أعدائهم ما طلعت الشموس والأقمار في الدهور والأجيال. أما بعد، أيها المستمعون المبجلون الأعزاء الكرام، الحسينيون والزينبيات، أقدم إليكم تحية الإسلام قائلا: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya da yabo su tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda cikin iyawarsa da yardarsa ya gwada muna wannan dare na ranar Lahadi, wanda ya yi daidai da 29 ga watan 11, miladiya 2024. Muka haɗe da ku a zama na 56 a jerin majalisoshinmu na tambaya da ansa. ‘Yan uwana masu mutunci, ina taya kaina murna tare da ku da Allah subhanahu wata'ala ya ba mu daman sake haɗuwa da ku. A satin da ya gabata, matsalan intanet ta sa ba mu iya yin karatun ba. Wannan kuma sati ina cikin balaguro, amma kasantuwar ba mu iya yin shi a satin da ya gabata ba, ni ga da dura ɗin mu sake zaunawa kada mu saman da sati biyu jere. Ya ‘yan uwana masu mutunci, kun sani wannan fili ne na tambaya da ansa ga duk abin da yake da alaƙa da addini. Ba ma haddade wani maudu'i da muke cewa a kansa ake tambaya. Idan muka zauna a irin wannan zama muka buɗe layi, duk abin da ke da sila da addini, aƙida ne, fiƙihu ne, siyasa ne, tarihi ne, ƙofa yana buɗe. Mun yo kusa ne ga masu sauraren mu don mu ji tambayoyin da suke da su zuwa gare mu da kuma warware shubuhohin marayun iyalan gidan annabta. Sannan idan ya zama mutum yana da muhawara buɗaɗɗiya da mu, fa ahlan bihi, ko yana so yayi naƙadin wani ra'ayin mu, muna marhaban da shi. Amma kullum muna cewa kamar abin da kullum muna faɗan cewa duk wanda zai yi tambaya yi mura'at kuma ya kiyaye ladabi na tambaya da kuma adab na muhawara. Kar ka saki layi dan na saba ma aqida ko ra'ayi, in na maka ba daidai ba kai ka ja. Saboda haka ‘yan uwana masu mutunci, kamar yadda aka sani, wannan wani fili ne wanda yake mai tarin haɗari. Idan za mu yi tambaya, mu yi tambaya abin da yake amfanin mu, kamar abin da Imamu Ali alaihi salam yake cewa ga wani da zai mai tambaya, ya ce masa: "Sal tafaquhan wala tas'al ta'annutan." Ka yi tambaya don ka sani, kada ka yi tambaya na ta'annuti. Imamu Ali alaihi salam yake cewa domin jahilin da ke tambaya don ya sani ya yi kama da malami, malamin da yake tambaya don ta'annuti ya yi kama da jahili. Wannan yana nuna muna a filin tambaya da ansa, jahili yana iya yin kama da malami. A filin tambaya da amsa, malami yana iya yin kama da jahili. Allah subhanahu wata'ala ya kare ni ya kare ku, ya ‘yan uwana, da siffantuwa da siffofin jahilai a filin tambaya da ansa. Ya ɗan uwana mai mutunci, Imam Jafaru Sadiq salamullahi alaihi yana cewa akan abin da ya shafi tambaya da ansa, yake cewa yana daga alaman jahili amsa tambaya kamin ya gane me aka tambaye shi, kuma yana daga alaman jahili bijire ma ansa kamin a nusan da kai me ake so a nuna maka. Fili ne buɗaɗɗe na tambaya da ansa ga duk abin da yake da alaƙa da addinin Musulunci. Amma muna faɗa muna ƙarawa cewa duk wanda zai yi tambaya, muna nema gare sa ya yi tambaya abin da zai amfane mu, ya amfani sauran musulmi, shi ma ya amfane shi, ba tambaya na ta'annuti ba da abin da ya kama da wannan. Amma in mujadala ne, fa ahlan biha, duk wayannan ababuwa ne idan ya zama da kyakkyawa ne, ba ma gudun waɗannan da muhawarori dukkaninsu. Amma abin da nake faɗa shine wanda zai yi tambaya ya yi adabi, ya kiyaye ladubba na muhawara ko kuma na tambaya da abin ko na ƙadi, domin ina da ɗabi'an yin radd bil misl. Idan ka sauka layi, ni ma nikan sauka layi. Saboda haka a gurguje ina iya cewa ‘yan uwana masu mutunci, layi ya hayyaɗu, in Allah ya yarda za a fara kira kamar yadda aka saba, in Allah ya so. Sannan wanda ya kira ya ga ba a ɗauka ba, ba mu ɗauka ba ne, muna da layi ne ƙwara ɗaya. Wannan layin a sadda muke magana da wani muka ɗauka, ba ma iya ɗaukan kowa sai mun ƙarasa, kasantuwan ni ɗaya ke gabatar da shiri ɗin. Ban sani ba Malam Shehu Royal ko ya tsaida namba ɗin, Domin bana ganin comment haliyan. Idan Malam Shehu Royal ya tsayar da comment ɗin. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah. Malam, barka da wannan lokaci.
Barka ka dai, Malam Muhammad.
Ya aiki, ya jama'a?
Alhamdulillah.
Allah. Malam, tambaya ke gare ni guda biyu.
To, Allah ya sa na sani.
Tambaya na farko shine, kamar mutum yake da mata guda biyu. To sai ya ware ma kowanne, kamar yadda ake yi, yau kana ɗakin wannan, gobe kana ɗakin wannan. So sai ya zama cewar yakan lokaci ya canza daga nan ɗakin, alhali ita wancan ba ta sani ba. Sai daga ɗakin wannan sai ya kwanta da ita, duk da ba kwana zai yi a nan ba, kuma suna gida ɗaya ne. Amma dai kan saci lokaci irin ya tafi wurin wata ɗin. To shi ne sai waɗansu ke magana cewar wannan tamkar yin zina, waɗansu kuma ke magana a ya fi haramta. Waɗansu kuma suka ce babu matsala a kan shi.
Na'am.
Bayani akan.
Na'am, tambaya ta biyu.
Tambayar farko. Sai tambaya shi ne, lokacin da Abubakar ke kalifanci, akwai wata kisa da na ban san ko ta inganta ba, kan cewar sun taɓa haɗuwa da shi da Imam Ali alaihi salatu wasalam, kan cewar Imam ke ce mashi, "Kun ƙwaci mulki daga hannuna." Har sai ke ce ma Imam cewar ai ba kalifancin nan ba naka ba ne, ni ne aka ce na zama khalifa bayan wafatin Ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam. Sai ya ce mashi a'a, har ya ce cewa to yanzu sai ke ce ma Imam Ali, idan na faɗa, idan Annabi ya faɗa maka ko da a mafarki ne ko da makamancin haka cewar ba kai ba ne, ni ne, za ka yarda? Wanda har wai sai wanda tabbas aka yi, amma dai abin ke jin kisar ma sai kyau da har ke ce mashi ka je ka zai faɗa maka, sai ya faɗa mishi a mafarki, washe gari sai ya ga Imamu Ali, sai ce mishi lallai an yi haka. Har yake ce mishi lallai tabbas na haɗu da Ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam, ya kuma ce maka khalifanci naka ne. Daga bisani kuma ya ce mishi zai bashi bayan sun haɗu da Umar, kuma sai ya ce mishi bai yadda ba. Shin da Allah malami, gaskiyar wannan kisar haka take ko kuma dai saboda akwai?
Daga farko, game da tambayanka na farko, su a al'adan mutanenmu da kuma ɓangaren mata na yankinmu sun ɗauki irin wannan kaba'ira ne babba. Misali, wanda yake da mata biyu, a rabon kwana in ya je ɗakin waccan suna kallon wannan wai haramun ne, kamar zina ne, bal wai suka ce ma in an haifa ɗa nan wai shege ne. Wannan gaya jahilci kenan. Gaskiyar magana, rabon kwana da muke yi a bisa al'ada muke yin sa, ba a bisa ga doron addini ba. Shi a ƙa'idar rabon kwana, Musulunci ya lamunce ma wanda ba annabi ba ya auri mata huɗu. To, in ka raba sati daga rana zuwa rana, kwana nawa ne?
7.
A'a, daga rana zuwa rana.
Zai zama 8 kenan.
Alhamdulillah. To misali, wanda yake da mata guda, sai ka raba satin nan biyu. Idan ya kwana ɗaya inda take, saura kwana nawa?
Saura kwana 7.
A'a, saura kwana, ka raba biyu, saura kwana 3.
Saura kwana 3 na mai raba biyu.
To wayannan kwana 3 haƙƙin shi ne, ba ta da haƙƙi a cikinsu. In ya ga dama ya kwana masallaci ko ya kwan tasha, bai shahe ta ba. Amma bayan wayannan kwana 3 tana da haƙƙin kwana ɗaya kenan cikin wancan kaso na biyu.
Na fahimta.
In yana da mata biyu, a kaso na farko kowace na da kwana ɗaya ɗaya ɗaya, ba saura kwana 2 ba?
Eh, na saura kwana 2.
To wayannan kwana 2 na suka rage nashi na, in ya ga dama ya zo ɗakin uwar gida ya yi kwana 2, dama ta ne. In ya ga dama ya maƙale ɗakin amarya ya yi kwana 2, dama ta ne. Kana ga in an kai haka, ya za a yi?
Za a samu ragowar lokaci ke.
Eh, a'a, inda za ka ɗabbaka wannan, akwai rigima ko babu?
Gaskiya akwai rigima.
To amma wannan shine tsarin addini. Ka fahimta?
An aje maka.
Kenan yanzu misali, kana saurare na? Kenan sadda ka yi mata uku, a kwana huɗu na farko kwana guda gare ka, a kwana huɗu kaso na biyu ma kwana guda gare ka. In ka yi mata huɗu baka da lokacin kanka. Don haka maganan cewa wani ba zai je ɗakin mai mata biyu bai zuwa ɗakin ɗayan matarsa wai ba kwananta ba ne, a wani labari ne daban, ba addini ba ne. Har suna ɗaukan shi wai kaba'ira, wai ya fi zina ta ina, wai in an haifa ɗa shege ne in juwa bayan an sha ba jiya ga uba ne. A'a, ba haka ba ne.
Wato abin da ya kawo maganar nan ma, ni yaya ne wanda ke muke uwa ɗaya da shi, sai Allah ya jarabce shi da wannan matsalar. Shi ne mahaifiyar mu ta kira ni take ce min in kira shi in mai magana, ai ga zunubin abin ma.
A'a, hakan yana tayar da rigima dai, saboda an riga an ɗauki al'ada an aje addini. Shi addini haka ka'ida take. In mata biyu ne, kowace a kwana huɗu na farko kowace na da kwana guda guda. Kwana biyu haƙƙinka ne ba nasu ba ne. Duk wanda ka ga damar ba su damar ka ne. In ka ga dama ka je tasha ka kai kwana biyu ko masallaci, ba abin da ya shafe su. Bayan kwana biyu dai su ganka.
Gaskiya na fahimta.
Ka fahimce ni malam?
Na fahimta, na fahimta sosai malam.
Tambayanka na biyu da kake yi akan cewa bayan shahada Annabi rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi, Imamu Ali ya haɗu da Abubakar ya ce mai nike da halifa, ni ne halifan manzo Allah sai da ba kai ba. Yayi mai musu ya ce in ni gwada ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa maka za ka yarda? Wannan magana mu a gun mu ba a mafarki ta zo ba. A Sayyid Hashim al-Bakhrani ya zo da ita a cikin littafin da yake kira Jaza'u A'da'u Zahara fi Dari Dunya. Kuma wannan hayo wannan maganan ya zo a cikin al-Ihtijaj na At-Tabarsi da sauran turasu ɗinmu irin su Madinatul Ma'ajiz, littafin da yake magana akan mu'jizojin Imamu Ali alaihi salam. Alanan banyane a Imamu Ali ya gwada masa, domin ai karama ne ko mu'jiza ce, ya gwada masa annabin rahama sallallahu alaihi wasallam wa alihi yana ce masa, ba na ce muku ku bi biyayya ba ga Ali dan Abi Talib a bayana. Abubakar ya rikice ya kiɗime yana kuka. Umar ya ce masa sihiri ne, ba ina maktaba ba ne a yau da na jayo maka nassoshin na karanta ma. Ina fata mala ya fahimce ni. Da haka mu wannan maganar namu akwai ta, amma wai ba maganar ba a mafarki ba ne. Yawwa, da haka masadir ɗin yanzu ina cikin tahiya ne. Masadir ɗin ana iya samun su yalla wani sati in ban manta ba, in buƙata ya kama.
A ɗauke ta shi kenan yake na.
Na gode. To insha Allah. Na'am. Salamu alaikum. Na'am. Alhamdulillah.
Dama ina da ɗan tambaya ne.
To menene kake tambaya mana?
Akan ita alwala Ahlul Baiti.
Alwala Ahlul Baiti? Mun kamar me yake so ka sani?
Kamar wanke hannu haka.
Alwalan Ahlul Baiti shine salamullahi alaihin, zaka wanke hannuwa so biyu, ka kurkure baki so biyu, ka shaƙa ruwa ka fyace so biyu, ka zubo ruwa daga iya gashin kanka har ya zuwa iya nan, ka gane? Shi a tsawon fuska. Ban ji ba?
Na ce da yake ba ina ganin bidiyo kawai na turo kiran.
Ok, to daga baya sai kalli bidiyon.
To in ka shafa daga iya gashin kanka zuwa gemunka shine a tsawon fuska. Sannan abinda babban yatsarka ta dama da yatsa ta tsakiya sun ka haɗe shi a iya faɗin huska kenan, ba sai an kai daga wannan kunya zuwa wannan kunya ba, a'a, duk iya in ka aza hannunka haka buɗe hannunka ka shafo, to abinda hannun yatsa ka babba daga kumcin dama da yatsa ta tsakiya a kumcin hagu sun ka rufe shi a faɗin fuska. To daga nan ba za ka koma saka sabin ruwa ba, ka gane? Na'am, sai ka wanke hannuwanka daga sama zuwa ƙasa so biyu. In ka yi wannan so biyu ba za ka koma saka sabbin ruwa ba, sai ka shafi kanka daga gaba, ko da gallan farcen ka guda ne ka shafa, shafa ta samu. Har yau sai ka koma ka yi shafa, bari in ga ko za a gani, sai ka aza sama haka, saman 'yan yatsunka haka, sai ka shafo zuwa tsakiyar cinya. To in ka yi wannan alwala ya samu. Amma akwai wasu ƙa'idojin da ake so a kiyaye, ka saurara. Akwai ƙa'idojin da ake so a kiyaye, shine gakka fara alwala a gaɓuɓuwan alwallan akwai inda ke da najasa baka wanke ba. Gar ka fara alwala ya zama ko da kaka wanke hannuwa fuska ta bushe, ko da ka ƙare ko je wajen shafan kai hannu ya bushe, in haka ya faru alwala ya ɓace. Sannan in kai yana da damshi ba a shafa sai an tabbata ya bushe. In cinanuwanka ko ƙafafuwanka suna da damshi ba a shafa a saman damshi sai an tabbata an busasar da su ko da kyalle ne. Ka kiyaye wayannan. Wannan ce alwalan iyalan gidan annabta, amincin Allah ya tabbata a kansu.
Na'am, Allah saka mana.
To na gode.
To kamar malam tambaya ta biyu. Tambaya ta biyu. Kamar misali mutum ne yana a inda yake magabatan shi kuma suna kyamatan shi'anci. To ya zama dole ne sai ya bayyana ko kuma dai a zai ɗan yi masa taƙiyyan abin?
Ya danganta da irin yadda kake da kuma yadda su suwaye, mahaifa ne ko me. In mahaifa ne a lallaba a rabu da su lahiya, amma su raba ka da aƙida ba damar su bane. Domin babu wata aƙidar gaskiya banda shi'a, wanda duk ya ce maka ya tsaya gaban ka akan ta to yana kiranka zuwa jahannama ne, bai da da'a, ba za a mai da'a ba. Amma naka ne ka kwatanta musu yadda ransu ba zai ɓace ba, a lallaba har a rabu lafiya. Na gode.
Allah saka shi.
Amma salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Na'am, wake magana?
Malam, sunana Muhammad Sani daga Zaria.
Malam Muhammad Sani Zaria.
Malam, ya aiki?
Wallahi alhamdulillah.
Ina jaddada mubaya'a ga Annabi da iyalan gidansa tsarkaka.
Allah ya tabbatar da mu akan wilayatu ahlul baiti.
Tsinuwa da la'anan Allah su ƙara tabbata ga makiya Allah Abubakar da Umar da Aisha da Hafsa.
La'anahumullahu la'anan wabila. Malam Muhammad Sani Zaria, akwai tambaya ne?
Ai malam, akwai tambaya kaman guda biyu haka ko uku.
To, na ɗaya.
Tambayan farko malam, misali tambaya akan cewa mutum ne aka bashi sako zuwa kasuwa.
Na'am.
Ya je ya sayo wani abu.
Na'am.
Ya je ya sayo wani abu. To bayan ya je sayowa sai ya cimma wanda zai saya kayan a wurin shi ma suna da ɗan alaƙa kamar abota haka ko wani abu haka. To alaƙar da ke tsakanin sai ya sa ya mashi, ya ƙara mashi, kamar ya ƙara mashi quantity ɗin abin da ya zo siya haka, kamar ya kyauta mashi kenan. To kayan ba nasa bane, aikensa aka yi. Shin ƙara mashin ɗin nan da ya yi yana ta'alluki zai kasance na wancan ne da ya aiko shi, ko abin da aka ƙara mashi zai iya cirewa a matsayin nasa?
Dole ya nemi wanda ya sayi kayan gare sa ya faɗa mai kayan ba nauna ba, wannan ka bani ne ko cikin cinikin yake. In ya ce ya ba da wannan abin ne dan sanadin kayan da ya sayi, to wannan kayan nan ba nashi ba ne. In ya ce a'a ka kawo min ciniki ne na ji daɗi wannan kyauta na baka, shikenan sai ya zare nashi.
Amma in ya barta a haka ta zama shubha. Ka fahimta?
Na'am.
Nan ba a iya gane shi yabba koko dan sayan da an kai wa'annan kayan ya ba da su a matsayin abin da muke kira gyara.
Na'am.
Ina ba za ka fahimce ni?
Na fahimta.
Mun saba ka sai 10 a baka ɗaya, a baka 11, ko ba haka ba ne?
Ƙwarai da gaske.
To wannan 11n shi muke kira gyara. To wannan gyaran tana iya yiwuwa shi ba kyauta ya baka ba, shi yana nufin da ka sai 10 ne ya baka ƙarin ɗaya na mai kayan ne. Amma kana da daman tambaya ta wannan fa aiko ne aka yi, wannan ɗayan nawa ne? In ya ce eh, magana ya ƙare.
Haka ne.
To sai me?
Na fahimta. Na'am, tambaya na da biyu malam, su sati da haka zuwa sati 5 da suka wuce akwai wani sautiya da ya dinga yawo na wani malami ɗan Kaduna da yake sukan Imamu Ali. To abin da na fahimta da malamin shine ya riga ya saba wannan sana'arsa ne. To ba ina tambaya kan ina so in yi tambaya akan cewa malam, wai menene ke alakan tsakanin Umar da Muawiya? Saboda na ga duk wani malami na Ahlus sunna da yake so ya yabi Umar sai ya haɗo da yabon Muawiya, ko kuma in malami na so ya yabi Muawiya sai ya haɗo da yabon Umar a ciki. To shin suna da wata ɓoyayyen alaƙa ne wanda mutane da ba su haka ba?
Malam Malam Muhammad Sani, ka faɗi wata magana da kace wani ɗan Kaduna yana faɗin mi kan Ali, ban ji ba.
Na'am.
Ban ji ba.
A sautiyar nashi ne malam nake so in yi tambaya.
Mi ya gai, mi ya gai?
Akwai magana da ya faɗa mai tsawo. Ni tambaya na malam, shin akwai wani alaƙa ne tsakanin Muawiya da Umar?
In akwai alaƙa tsakanin Muawiya da Umar, na taɓa faɗa cewa akwai abin da na tsayu a kansa wanda ya a Sheikh Kashiful Gita
Na'am.
yake cewa shi yana gani Muawiya ɗan Umar bin al-Khattabi ne. Tunda dama Muawiya shege ne, cikin mutum huɗu Hindu ta zaɓi guda, ta zaɓi Abu Sufyan.
Na'am.
Amma shi wannan shi ne shahararren zance. Amma Kashiful Gida ya so ya buɗo aiki, sai ya ce shi a gunai Muawiya ɗan Umar ne, amma ya ce yanzu ya tsufa, ƙashi ne ya yi taushi, kai ne ya yi hurhura, bai iya shiga wannan bahasin.
Na'am.
Kuma iya wannan maganan da ya gai, ban ji wani malami da ya wuce nan ba, kuma duk da ya haska ban samu manfas ga irin wannan maganan ta tabbatar da hakan ba. Amma tun da ya faɗa da gaske ne, illa dai shi ya ce yana da wasu dalilansa da ke nuna ɗansa ne. Kenan akwai wata alaƙa tsakanin Mu'awiya da Umar. Na ɗai, kana ji na?
Na'am, ina.
Lokacin da shi suka kwaci hilafa, da suka kwaci hilafa, Abu Sufiyanu ya yi tawaye, bai yarda ba. Ya ce an rinjaye Imamu Ali ne, ya ce zai cika Madina da dawakai ya agaza ma Imamu Ali alaihi salam. Amma da Ali alaihi salam ya sa Abu Sufyan munafuki ne, bai neman maslaha ga musulunci, sai ya kore shi, ya ce bai buƙata.
Na'am.
To sai suka yi wata mubadara. Malam, wurin nan akwai hayaniya, ba ni son haka, ba daɗi.
Afuwa.
Na.
Na'am, ina ji mana.
Sai suka yi wata mubadara. Mubadarar da suka yi shine sai sun ka ba da mulkin Sham a matsayin cin hanci ga Abu Sufyan ya kame bakinsa.
Na'am.
Sai an ka ba wan Muawiya, Yazidu ɗan Abu Sufyanu. Na faɗa muku Yazidu biyu ne.
Akwai Yazidu ɗan Abu Sufyanu, akwai Yazidu ɗan Muawiya.
Na'am.
Kamar yadda Muawiya biyu ne, akwai Muawiya ɗan Abu Sufyanu, akwai Muawiya ɗan Yazidu.
Na'am.
To da sun ka bashi riƙon Siriya, Sham, Damashka, da ya mutu sai aka ba Muawiya.
Na'am.
A ɗabi'a idan wani halifa ya mutu, wanda ya hau yana sake gwamnoni gaba ɗaya.
Na'am.
Amma da yake shi ne yarjejeniya ne, da Abubakar ya mutu Umar bai canza shi ba.
Na'am.
Da yake shi ne yarjejeniya ne, da Umar ya mutu kuma shi ɗan gida ne ga Usman, ba a canza shi ba. Wannan ya ba shi dama ya shata sama ga shekara 20 da wani abu yana mulkin Sham, ba su san kowa ba sai shi.
Na'am.
Kuma da wannan sun ka gina munafis, ma'ana wanda zai iya jayayya da Imamu Ali bayan sun wuce. Umar bin Al-Khattabi yana da taushi game da Muawiya, domin Umar yana ƙwace in ya baka me yake da suna riƙon, ya baka gwamna, in ka samu dukiya yakan raba maka dukiyanka biyu ya ƙwace rabi. Ka fahimta?
Na fahimta.
Amma bai ma Muawiya haka ba.
Na'am.
Bai yi ma Qunfuz haka ba. Qunfuz ya samu wannan alfarma ne saboda shi ya doki Fatima Zahra salamullahi alaiha. Da haka da ya raba, sanda yake ƙwace dukiyan waɗanda ya ba wani mukami in shi raba biyu ya sa saura baitul mali, ba ai ma Qunfuz haka ba, bai ma Muawiya haka ba.
Na'am.
Sannan a lokacin da ya zo a can Damascus, ya tarar da Muawiya yana irin sarauta, gangariyar sarauta. Duk irin takashuf ɗin Umar na bai son ƙawa ta duniya da abubuwan da ya kama da wannan da yake gwaji, da ya ga Muawiya wannan halin, sai ce wa Muawiya, me yasa yayi haka? A ɗabi'a Umar, inda ba Muawiya ba ne, wallahi sai ya dokai kashi zai bashi.
Na'am.
Dan haka yi ma Abu Huraira, da ya raba dukiyar Abu Huraira biyu, ya ce wa Abu Huraira, maƙiyin Allah, na baka mulki ko takalma baka da, yanzu ka tara dawakai, ka haɗa shanu da ya ce bari mu raba su bi, ya ce Allah ya bashi.
Na'am.
Kenan in ka kalli tarihi, Umar yana tausasawa ga al'amarin Muawiya, har ma yana mai kirari da Kisral Arab. Wai irin yadda Kisra yake sarki a gagane a abin nan a Farisa, haka Muawiya sarki ne na Larabawa, haka Umar ke mai take. Da haka da gaske ne akwai wata alaƙa, ko dai a bisa ga hangen kashiful gida na ɗana illa dai Hindu bata bashi ba, ko a sun shirye shi ne domin yayi munafisa da Imamu Ali a gaba, don haka ya dinga ɗaga mai kafa.
Na'am.
To sai wani tambaya.
Sannan malam, game da sati 2 ko sati 3 da suka wuce, na yi aikin tambaya game da irin yan hakika da ɗariƙa da sauransu haka. To malam, abin da nake so na ce a cikin waɗannan maganar, tunda na ji har an yi maganar Annabi Khidir alaihi salam.
An yi magana wa? An yi magana wa?
Da suke Annabi Khidir alaihi salam.
Okay.
A lokacin sai na ji malam yana cewa duk lokacin da suke so su taka shari'ar Allah, sai ka kawo da kisa.
Da gaske ne.
Ni ma na lura da haka malam. Na lura da haka. To shine kissan Annabi Khidir alaihi salam din a karke karke can wajen mu'ammal jidar fa kana li gulamai
Da gaske ne.
Har zuwa karke. Har zuwa karke malam, wannan su ɗan iska ne sun dage sai sun taka shari'ar Allah, ba su a ƙarshen ayan Allah yana cewa ma fa'altuhu an amri ba.
Kwaran gaske.
Wannan abubuwan.
Sannan kuma duk waɗannan abubuwa da suke zahiri sun saba ma shari'a, da an ka faɗi tawilin su ya nuna daidai suke.
To wanda zai ɗauka ɗan haƙiƙan da zai sha giya, wani tawili zai ba mu ya gwada mana giyan na halas ce?
Babu.
Ka gane? Saboda haka zindiƙai ne, zindiƙai ne. Kuma akwai wata yaudara da wasu ke yaudaruwa da ita. Wasu na keɓewa suna cewa wai su ƴan ɗariƙa ne, su ɗan anti ne ƴan haƙiƙa. Wallahi duk ɗan ɗariƙa ɗan haƙiƙa ne.
Na fahimta gaskiya.
Bambancin mu kaman mu da ƴan shi'an siyasa ne. Mu ɓaci Abubakar da Aisha bayyane, su su yi a ɓoye. Shi ne kawai.
Ƙwarai da gaske.
Kana fahimta na? Don haka in babu haƙiƙa babu ɗariƙa, ƙarya ne. Duk ɗan ɗariƙa ɗan haƙiƙa ne, kowace iri.
Ƙwarai.
Wannan shi ne gaskiyar lamari. Za mu zo in Allah ya so za bayanai akan su. To akwai wani tambaya ne?
Allah ya kai mu lafiya.
Amen.
Sannan malam, akwai wani magana da kai kwanaki, ina ganin tasiri, na ga tasirin shi haka sau ɗaya a cikin rayuwa na, wanda kake cewa malam, duk wanda ya shiga aƙidar Shi'a saboda wata shakhsiyya, to wannan shakhsiyya in bai wasa ba sai ta fitar da shi daga Shi'a.
Eh, haka ne. Ka san wannan riwaya ce ta a'imma, suka ce duk wanda ya shiga wanga addini ta hanyar mazaje, mazajen za su fidda shi.
Ƙwarai da gaske.
Da ka shiga addini dan ka ga dalili da hujja, wanda kake bi in ya kauce ka bar shi.
Ƙwarai kuwa. Malam, akwai wani abokina.
Na'am.
Shi abokin nawa yana irin aikin post ne haka, irin aikin tsaro haka.
Na gane.
To sai ya kasance ranar da ya fita duty zai yi aiki, ya kasance dai tun kafin ma lokacin yana son shi'anci haka saboda yanayin faretinsu da suke da sauransu. Yan shi'ancin Najeriya kenan.
Na gane.
To shi kuma aikin post ya sa yana son su sosai sosai. To sai wani rana ya fita aiki.
Na'am.
Da ya fita aiki sai ya rashin dace a ranar yan Shi'a sun fito suna muzahara, sai irin yake suke ƙoƙarin cewa za su taimake su da wani ɓangare na tsaro. Shi kuma sai yan Shi'an suka nuna ba sa so. Da suka nuna ba su so har suka nemi ma su yi rigima da shi. Ai malam, yana dawowa gida ya zo ya same ni. Gaskiya shi fa yana jin shi'an nan zai batta ne. Dalili ko shi ne ya nema cewa za su taimaka musu a wurin harkokinsu, sun nuna ba sa so, kuma har ma sun so su yi rigima da su. Dama shi ba ya shiga don hujja da addini ba.
Na gane, shawa abin ya bashi. Shawa abin ya bashi.
Sai gashi kuma abin yana neman ya fitar da shi.
To Allah ya sawwaka. Na gode.
Amin, amin, malam, Allah ba mu alkhairi.
Amu, amu, na'am. Na'am, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, malam, barka da wuni.
Barka ka dai, wa ke magana? Wa ke magana?
Sunana Hassan daga Konni.
Wane Hassan?
Hassan Konni.
Ok, Malam Hassan Konni. Konni gida ko Konni ta Sokoto?
Na'am. A Konni gida ne nan.
To alhamdulillah, to ina jin ka. Na'am.
Ina da wasu 'yan tambayoyi, malam.
To Allah ya sa na sani. Na'am.
Ta farko dai game da abin da shafi Kirsimeti.
To.
Abin da ɗaure min kai kawai za ka ga wasu da sunan Shi'a suna waƙoƙi na Kirsimeti, suna yaɗa masira, za ka gani shi ne su abin ƙarin bayani mata.
To, abu na farko, na yi karatu tun kaman shekara yalla 2 baya, kuma kwanan nan an maido shi. Mai taken harɗaƙatul ba'dil mawalin fil Kirsimes, in ban yi kuskure ba. Zindiƙancin waɗansu masu wulaya da Ahlul Baiti akan sha'anin Kirsimet. Wato mushkilan da muke fama da shi, muna da wani nau'in 'yan Shi'a ne wanda duk abin da suka shiga sai sun yi guluwi galiban. A cikin ƙarshen wannan karatun wata muhawara ta taso ni da wani a waccan shekarun.
Eh, na saurara mu je.
Alhamdulillah, to iya abin da mu muka sani, ko waɗanda suka ce musu haka, su ba su je coci ba.
Ban san cewa ɗan Shi'a Iran na ƙure a daka ba su je coci ana ibada da su. Ba mu san wannan ba, Najeriya kawai muke ganin haka. Ba mu san wannan ba a Iraki. In mun ɗauko mahanga na geografiya, kacokan addini bai yadda ba da yaɗa da ƙarfafa ɓanna. Babu dalilin da zai sa ka ƙure a daka ka je coci kai da Kiristoci kuna ibada tare da sunan wahada. Wannan ɓata ne, kowaye haka zindiƙanci ne. Wanda ya ga dama, amma mu ba dole ne a ji sautin mu ba. Amma wannan ita ce haƙiƙanin gaskiyan, ko a karɓa ko ka a karɓa. Maraji'u ɗinmu ba su hana kana da maƙwabci Kirista ba kamar barka ko abin da ya kama da wannan. Sannan hasil ma ita ranar Kirsimet ɗin tasu ba shi ne abin da a'imma suka ce ranar aihuwar Isa alaihi salam ba. Domin mu a gun a'immatul athhar salamu alaihi, aihuwar Isa watan 6 ne na ita wannan kalandan ta Gregoria, a watan 6 ne, ba a watan 1 ba, ba a watan Disamba ba. Kaga wannan abin da ake yi a ƙure a daka, menene bauta, menene coci? Ba zuwa na aka yi aiki ai waƙa ba? To ka yi wanka ka je coci, an yi kiɗi an yi waƙa da kai, bal ma kai kai rera waƙa, to ba ibada kai ba? Wannan ɓata ne, yaɗa ɓata ne.
Na ga wani ma shi shekara sai ya waƙa ba.
Wa?
Wani in ce duk shekara.
A ta wannan bai shafe mu ba. Ala ayyi halin mu muna magana akan umumin aikin ɓarna ne. Kuma waɗanda suka yi ɗin ma, waɗanda suka ce a yi ɗin ko suka ba su a making suna ba su zo cocin ba. Misali, na kawo labarin yadda Imam Khomeini a Neauphle Chateau, lokacin da ta zo daidai da Kirsimeti, bayan ya iza kiristocin duniya gaisuwa, makwabtan shi ya aika musu mukassarat, wasu ƴar gyaɗa da ƴar biskit da alewa, ya rarraba musu, shi ma ya taya su murna. Bai zo coci ya zamna ba, aka yi ibada da shi. Saboda wannan zindiƙanci ne, ba addini ba ne, ɓata sunan shi'anci ne. Wanda ya so ya bari, in kuna suna su kun ka a bari, amma zindiƙanci ne ya haka, ba addini ba ne, ko kaɗan ba addini ba ne, bauta ce irin ta Kiristoci ake yi. Sannan in an ce hakan ne, in kuka zo man ku faɗa musu labarin mai gidan Annabi Isa salamullahi alaihi, a bashe kolin fadalolin manzon Allah, ku faɗa musu ba a kashe Isa ba, ku faɗa musu ba Allah ba ne inda gaske ne. Wannan munafuci ne. Kana ji na da kyau, malam?
Ina ji da kyau.
Ka ji wanda ya zo ya ce wa Kiristoci a can coci, ya ce musu Isa ba ɗan Allah ba ne, Isa ba Allah ba ne?
A'a.
Suna gai?
Ba su gai.
Suna faɗa musu ba ɗan Maryam ba Allah bace, suna gai?
Ba su gai, malam.
Suna tsayawa su share fage su gwada musu manzan Allah ya yi Annabi Isa?
Ko alama.
Wallahi ibada suke yi a coci. Wannan ita ce asalin ibada ta Kiristanci. Duk wani wanda ya yaudari kansa da sunan wahada, ya je coci ana kiɗi ana waƙa da shi, wallahi ibada yake, ya sa cross. Ibada yake yi, ya nemi cross ɗin kawai rataya. Addini ba wasa ba ne, magana aqida ba wasa, ba a taimaka ma ɓanna. Wa ma kuntum muttahizil mudillina aduda, haka Allah ya ce, ba ma riƙon batattu masu agaza muna. Sai mi mala Hassan, akwai wani tambaya ne?
Eh, akwai wata tambaya.
Ta me ne?
An dai kai wata 2 da an kai wata tambaya game da mutuwa Aisha anatullahi alaiha da aka ce Muawiya ne kashe ta.
Na gayi na karara, har yanzu ban tsayu akan dalilan Muawiya kashe Aisha ba.
Akwai wayannan maganganun da suke yi, amma ban tsayu akan su ba ni. Har yau ban cimma haƙa'iƙa kan wannan ba. In na cimma zan yi tsarhinsa. Ban cimma ba.
To, madalla malam.
To sai me?
Sai ta ƙarshe. Game da na ji wani kamar ya ce wai Bashar Asad ɗan Shi'a ne amma Ismailiya wai.
Su Alawiyun akwai abin da kira Shi'a Ismailiya, wa'anda su albatiniya ne, wata shi'a ce wadda ba a iya gane haƙiƙanin ma menene ɗaƙus ɗin ibadansu. Wasu munharifan 'yan shi'a ne. Mu a gunmu duk wanda ba ɗan shi'a imamiyya ba ɓatacce ne, zaidiya ɓatattu ne, ismailiya aghakhaniya ɓatattu ne. Ka fahimta? Kuma galiban wa'annan shi'o'in su ne suka ɗan saura. Saboda haka da gaske ne 'yan shi'a ne suna da ana kira alawiyin, amma ba suna bin mazhab aqidan imamiyya ba ne. Balma Bashar al-Asad in kaga sallansa zaga yana rungume hannuwa, amma da gaske alawiyin ne. Wata aqida ce wadda ɗaƙus ɗin ibadat su ɓoyayyu ne, abubuwansu da yawa ɓoye suke. 'Yan shi'a ismailiyya su ne mulhida wa'anda suna za'ama ababuwa da yawan gaske, ba mahallin da banda lokacin zan kutsa a cikin wannan bayani din. Amma da gaske ne shi'a ne, ba irin wayannan shi'a shiryayyu ba, batattu.
Na'am.
Ta sai me?
Shi kenan malam, ina godiya.
To ni ma ina godiya malam, a gaida Kwannawa. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am. Mark.
Malam, barka da yammaci.
Barka ka da wake magana?
Kana magana da Mika'ilu Usman Matari.
Malam Mika'ilu Usman.
Malam, ina tambaya ne game da abin da ya shafi kasan kwana ko rabon kwana.
Ai mun yi magana ɗazu a kai.
Wanda yake. Okay.
In muka ƙare karatu ka koma farko, ita a tambayar da aka buɗa da ita zaka ji. Mata huɗu gare ka ne?
A abin da nake so yi tambaya shine game da abin da ai muna a ƙasar Hausa muna da wani abu wai shi turaka.
Ba ina jin ka.
Idan kana da turaka, shi wajibi ne sai ka bi mace ko mace za ta biyo ka? Shi ne tambaya.
Malam, su almuslimuna ala shurutihim, musulmi na bi shar'i, abin da kuka daidaita kai da su shine abin da yake gudana. Mu nan muna ce mata baraya, ba irin wanda kasaitacce ke komawa gehe shi na shi ɗaki ba. Muna ce mata baraya. Da yadda aka gane, wani ba zai gane turaka ɗin ba, mu nan ba su ganewa, suna ce mata baraya. Okay. To. Ka saurari wannan karatun, zai warware maka wannan insha Allah. Na gode sosai. Na'am. Ya Allah. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum ya Sheikh.
Na'am.
An wuni lafiya, ya ibada ya Sheikh?
Alhamdulillah.
Da gaisuwa mai yawa ya Sheikh. Tambaya na guda ɗaya ta ce ya Sheikh.
To, wa ke magana?
Kana magana da Usman daga Port Harcourt.
Malam Usman daga Port Harcourt, na'am.
Ya Sheikh.
Port Harcourt ko?
Tambaya na ita ce ya Sheikh. Na'am. Shin wajibi ne ga musulmi sai an tabbatar da addini tare da shi, ko wajibin shi ne kawai ya ibada ya bauta ma Allah sau da kafa har lokacin tafiyar shi yayi?
Babu wanda ya wajabta wa wani mumini kafa daular musulunci a zamanin gaiba. Babu shi. Abin da yake shine mu yi sa'ayi, na'am, yin sa'ayi da jin cewa ina fata ko ina shauƙi samuwan daula islamiyya abu ne mai kyau. Amma ba wanda ya cilasta ma wani a duniyan nan ta zamanin gaiba sai ka samar daular musulunci, babu. Hasili ma waɗansu malaman muna da ishkalat Akan samar da daula islamiyya a zamanin gaiba, domin ƙalubale da yawa da yake biyo bayanta. Duk wata daula da za a kafawa wadda mai shagoran wannan daulan ba imami ma'asumi ba ne, daula ce naƙisa, ba kamila ba ce. Saboda a zamanin gaiba akwai wasu ababuwa waɗanda duk wanda yake jagora idan ba mushtahidi ba ne baya iya zartar da su, kamar yanke hannun ɓarawo da irin jefe wanda ya zinda abin da ya kama da wannan. Ko da za ka kafa daula, in dai ba mushtahidi kake ba, akwai wasu ahkam inda ba za ka iya zartar da su ba. Saboda haka a gurguje, babu wanda tilasta ma wani cewa sai aka tilasta ma a zamanin gaiba sai ya samar da daula islamiyya, babu. Amma maganar sa'ayin samar da ita ba aibi ba ne, ba illa ba ne shar'an, amma a san cewa samar da ita wani lokaci yana haifar da wasu ababu wanda la samahalla in masu ita ba adilai ba ne, dan tana nan muna gani ga waɗansu sun kafa da sunan musulunci, amma zaluncin da suke yi ko kare baya ci. In ka taɓa su yau zaka kwan gidan kaso na ƙarƙashin ƙasa. Saboda haka ababuwan yana da ba abu ne mai sauƙi ba, ba abu ne mai sauƙi ba, al'amura ne irin wanda ya fi tafiya a zihiniya ɗin ahalus sunna. Na'am. To sai me?
Na'am, ya Shek, tambaya na biyu, ya Shek.
Na'am, ina
To, abu da ke ban mamaki, ya Shek, kamar mu a nan gefen mu Afirka, ko in ce ma Najeriya, ƙasar da na fito. Za ka ga malami ne na Shi'a, malami sosai, amma aka je yana kira kan cewa shi bai da matsala dan ka zama mabiyin Ahlul Baiti ko ka zama ɗan Malikiya ko ɗan Shafiya, shi dai kawai gurin shi ku zo ku haɗu kawai a yi addini, wai kowa in yayi zai gama ciki zai abin nan. Ka fahimta, malam?
To, shi wannan fikira ce irin ta 'yan wahada, 'yan takaribi, ba wani abu ne wanda kaman ba duk wanda ka ji da irin wannan ra'ayi, to fikira ce ta 'yan takaribi, ma'ana wayanda ke da'awa akan ayo kusa da mazahif da ko kuma wahada, wahadatul adayan, cewa ai dukkaninmu musulmi ne, suna cewa abin da ya hada ya yi wanda ya raba. Ba haka ba ne. Babu wani wanda bai da wulaya da a'imma da ashiryayi. Duk wanda bai yarda da a'imma batacce ne, ka'inun man kana. Duk wata mazhaba duniya wadda ba shi a imamiyya ba bata ce. Duk wata aqida wadda ba shi a imamiyya ba bata ce. Me yin ta batacce ne, in ya mutu a haka makomansa jahannama. Wannan shine ka'ida. Da haka wannan yaudara ce, shine addinin siyasa, ba ma yin sa. Na'am. Sai me?
Malam, muna godiya.
Ni kaina ina godiya.
Ma ya isa, muna godiya.
To, na gode sosai, malam.
Godiya, malam, da Allah ya ƙara daraja. Kawai da wallahi yawanci da yawa sun zama kamar mu a nan Najeriya. Wani ma wallahi ba ka fahimta dan Shi'a ba, yana Shi'a Shi'a, izala izala, ɗarika ɗarika, haka za ga mutum ya.
To, Allah yi mana jagora. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Na'am, wa alaikum salam. Wa ke magana?
Saminu Abubakar ne daga nan Jigawa State.
Malam Saminu Abubakar, mun barka turaki ko?
Bari na turaki, malam, Allah ya zaya da kwana.
To, ina jin ka, malam.
Malam, tambaya ce da ne guda ɗaya.
To, Allah ya sa na sani.
Irin abin da mutanenmu suke yi na sayo dabbobi haka daga arewacin ƙasa irin lokacin Kirsimeti ɗin nan a kawo su nan a sayar. Me matsayin wannan, malam?
In dai ba alade na sun ka kawo ba, babu illa.
Masha Allah.
Insha Allah, na gode.
Ya saka da.
To, mun gode sosai, mun gode sosai.
Masha Allah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Na'am, wa ke magana?
Malam, ina wuni, ina gajiya.
Barka, alhamdulillah, wa ke magana?
Mai magana Nura Ahmad.
Nura, Malam Nura Ahmad.
Abuja, Najeriya.
Abuja, Najeriya. Barka da warhaka.
Eh, malam, yawwa malam, ya ƙoƙari?
A bana wani ƙoƙari, ina sauke nauyi na ne. Na gode sosai.
To maka Allah ya saka, Allah.
Saka ma da
Na gode, alhamdulillah, alhamdulillah. Na'am.
Yawwa malam, tambaya ta akan irin waƙoƙi na soyayya da ake yi ne haka. Irin na fina-finan ka, shin ya halasta a musulunci ko bai halasta?
Duk wata waƙa wadda ta ɗauki abin da ake kira algina'u, siwa'un addini da suna addini aka yi ta ko kuma ta soyayya ce, in dai ta shiga abin da ake kira algina'u haramun ce. Idan ta ƙunshi kiɗin da ya zama music, ba kowane kiɗi ba ne music, amma in dai har ta zama music, kowa aka yaba da ita haramun ne. Na'am. To, ina godiya sosai. Na gode.
Wani ne da Allah saka da
To, fi amanillah shaykhana. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na'am, wa ke magana?
Alaikum salam, ɗan juma ne daga Bauchi mana.
Aliyu wa?
Ɗan juma, ɗan juma.
A ɗan Juma daga ina?
Bauchi.
Bauchi. To, ina ji.
Mana ina da wani tambaya ne kamar uku haka.
To, na ɗaya.
Na ɗaya, akwai wani abokina direban motar. To, a ranar muna tafiya akan hanya za mu je kasuwa, sai aka samu haɗarin mota haka. Ya mutum ɗaya ya rasa ransa. To, shi maganar azumin nan da ake ci ana yi.
Maganar me?
Maganar azumin da sauran kuma abubuwan da ya wajaba kansa.
Kamar yayi haɗari da mota kuma yayi azumi, ba haɗari kace an yi ba?
A'a, a'a, shi ne direban mota. Shi ne direban mota, shi ne direba daga cikin fasinjan ne aka samu.
Kace direban mota ne ajaye da mota ta yi haɗari wani ya mutu.
Eh, shi eh.
To haɗari kace. Ni haɗa shi da azumi. Shi ya kashe shi.
Ana tafiya ne aka yi. A ba shi ne yi ba. Haka kawai malamin da tafiya mu da ba.
To tun mata da waɗi shi ya kada ta. Yanzu ko ya ji ba haka ba ne malam. Irin wannan wani abu ne wanda ya zo hadisa sai da ta zo, ba shi ake nufi abin da kake ɗaukan mas'uliyan kisan kuskure ba. Allahumma sai in shi ne misali yana gudane da mota sai ya saki sitari ya kama waya an kai haɗari wani ya mutu. Sai a ce ya yi kamar ganganci, ko ba haka ba ne?
Haka.
Kenan yana iya yi wasar da ya saki sitari ko kuma bai riƙe bai saki ba yana waya, yana yiwa ya zamba ta yi haɗari ba, amma sai ta yi haɗari. To a nan ana iya ɗora mai masa'uliyar sakacinsa, sai a ce ya yi azumi. Amma tun da ƙaddara ce daga Allah, a kowa ya jiya da kai ne. Ba shi kashe su ba. Sai ko in ya san gangancin shi ne ya kada motar. Ka gane? To, mu je gaba. To, mu tafi.
Ana sai akan kabarin Sayyida Zahra.
Salamullahi alaiha.
Wa'azi a kai. Eh, amma har yau ba wani fatawa wanda malami zai ce ma ga wai inda kabarin take balantana ko a je ziyara da sauran.
To. Me kake tambaya?
Eh, wai ma'ana wurin kabarin da haka kamar a ce.
Ban san inda yake ba, ban san inda yake ba. Saboda Imamu Ali alayhi salam ya ɓoye kabarinta, wannan ya zama saƙo ga 'yan baya. In ma baka gane komi ba, to ɓuyan kabarinta ya zama ma dalili akan cewa bata gama lahiya ba da Abubakar da Umar. Ban san inda yake ba. Na gode. To, insha Allah, amanillah. Na'am.
Imamu Ali salamullahi alaihi a bisa wasiyan da Fatima Zahara ta bashi cewa ba ta buƙatar Abubakar da Umar su halarci jinazanta, don haka ya ɓoye jinazanta da gare shi sai hasa ɗin ‘ya'yanta da shi'ansa keɓaɓɓu, kuma ya ɓoye wannan ƙabarin wanda ‘yan kaɗan daga ibadullah suka san inda yake. Ba a cewa ba wai kowa bai sani ba, amma dai zahirin magana ba a san inda kabarin yake ba. Na'am. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Na'am, wa ke magana? Muhammadu wa? Ina jin ka.
Malam, ina da tambayoyi ne guda biyu.
To Allah ya sa na sani, wa ke magana tukuna?
Suleiman ne daga Gumel.
Malam Suleiman Gumel. To ina ji.
Yawa, tambaya ta farko malam.
Eh.
Malam, menene ma'un ne? Suratul ma'un, menene ma'un?
Amfani, abin amfani. Abin amfani, kayan da ake amfani da su.
Mutum malam, me bambanta da khumusi da kuma zakka? Tunda an ce wa yamna unal ma'un.
A'a malam. Wannan maganan ba su da alaƙan humusi da zakka da alma'un. A babu wanda ke da alaƙa, ana magana ne akan humusi da zakka da amfal da fai'a da jizya, ire-iren waɗannan su ke bisa haizi ɗaya. Amma alma'un ana nufin abin amfani na gida na yau da kullun, irin gatarinka, ƴar kwasakka, akushi da abin da ya kama da wannan. Ka gane abin da ka nufi? Abin da ake so a wancan zamani da ya gabata, ka san abubuwa ba mutawafirai ba ne. Daidai da dutsen reda wannan ba kowa adda shi ba. To addini yana son ya zama gan wani shiga cikin matsi. To ɗabi'ar ɗan adam, wani na da ɗan dutsen nan na reda, in an ka ce ya bado aro a yi niƙan alkama sai ya hana, shi addini ya hana.
Haka ne, gaskiya ne.
Kana da ɗan dutsen guga, sai wannan ya ce a ramin dutsen guga, sai ka hana. Wannan abin na rashin taimakon juna addini ya yaƙa a ƙarƙashin wannan sura, ba ta da alaƙa da zakka da humusi, alhaji.
Na'am, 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 na'am.
To sai me?
Na gane. Yau tambaya ta biyu kuma malam. A ƙarshen suratul Mumtahana.
Mumtahanat.
An yi maganar ya annabi da aka mu'minatu yubayi'naka. Ƙarshe na fahimci sauran, amma abin da wanda bai ne aka ce wala yatina bi buhtani yaftaruna baina aidihinna wa arjulihinna. Naga a baya an yi maganar sata da kuma zina, kuma ne aka ce wala yatina bana yaftaruna baina aidihinna wa arjulihinna, shine.
Kamar misali, kada su yi da su zo da ɗan da ba na wani ba su dangana mai shi. Abin da ake yi a jahiliya. Haka duk yana daga cikin ifa na bayanin da Alƙur'ani ya zo na harancin zina da abin da ya kama da wannan duka shine. Kuma wani ya ga kuma tafasiri zaka tafasil ɗin wannan zancen in Allah ya yarda. Sai mi?
Na'am. Sai kuma malam, magana da aka ce lokacin da aka halakar da Fir'auna, da sama da ƙasa ba su yi kuka ba. To shi ne yake ɗan kaya kukan su yake alga
Bari iya gane, akwai abubuwan da ai ba a ganewa, waɗanda wayannan abubuwa ma ba maddiyat ba ne. Akwai abubuwan da suke maddiyat wanda ni nake iya riska da matsayinka na ɗan adam. Akwai abubuwan da ni da kai ba ma iya riskan su, amma tun da Allah ya ce fa ma bakat alaihimus samawati wal ard, tabbas sun yi kuka, amma baka iya gane ya sama ka nan ga kuka. Ina ba ta ka fahimce ni. Akwai abin da ba mar'i ba ne, baka iya ganewa.
Na'am, na'am, na'am.
To nagode.
Na'am, na fahimta.
To nagode.
To, malam.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Na'am, wa ke magana?
Ibrahim daga Katsina State.
Malam Ibrahim Katsina, na'am.
Na'am. Yawa, ina da tambaya ne mama.
To, Allah ya sa na sani.
Yawa, tambaya na shine akwai wata tambaya da ka amsa satin baya haka da lokacin da wani tambaya akan ƙasa. Shine kake maganan cewa idan tafiya ne ta kama ma mutum yana haka ya biya nan ya biya nan, in ya biya kamar mahaifashi a wannan lokacin ƙasar ba zai ƙasar Mahaifashi.
ba zai ƙasar ba.
Na'am, to tambaya na an goyi idan ya kasance mahaifata na riga na bata na wani lokaci haka shekaru ma dai kai da dama.
Ai shi ne aka magana, ai shi ya ɗauko zancen. Ai shi ya ɗauko zancen, an aihe ka Katsina ka koma Legas da zama. Ka shekara 50 Legas. To da ka zo Katsina baka kasaru. Sai ka bar Katsina da kilomita 40 da wani abu, ko da kilomita 20 da wani abu zuwa da dawowa.
Yawa, abin da nake so in fahimta, misali zan zo ne Katsinan nan kamar zan yi kwana 2 zuwa 3 kawai in koma can gurin haka irin yan wannan tafiya in zo kwana 2 in 3. Abin da nake so in fahimta kenan.
Ai na ƙare ma zance. In dai ka zo Katsina, ka zamna a garin ne ko ka wuce baka ƙasaru garin ku ka zo. Ka gane yanzu?
Na fahimta. Na fahimta shi.
Yanzu ka fahimta? Amma in ka bar Katsina da kilomita 22 misali, kaga in daga can in za ka dawo sun tashi kilomita 44 aƙalla, ko ba haka ba ne?
Na'am.
To nan kana iya can wurin.
Haka yau.
To yana iya can kai ƙasar, amma nan dai garin Katsina ma'aifaka ce. Ka gane?
Na gane.
To shikenan.
To yanzu idan ya zama tafiyan ba ta bayanan ba ce ba, iya nan ne kawai ya zo Katsina in koma can gurin kawai ya zama shi.
Kwata-kwata baka gane karatun ba, babu wanda ya ce maka sai an biya can an biya can, fakat abin da aka ce. Misali kai an haife ka, saurara ka ji, bar saurara. An haife ka garin Katsina, ka koma Lagos da zama shekara 50 na rayuwarka in kana so. To radda ka taso da Lagos, kayo ka baro zangon da an ka samu ruhusa na yin ƙasaru, daga nan kana iya fara ƙasaru, kai ta ƙasaru, amma daga ka shigo garin Katsina ma'aifar ɗin, to yanzu nan ba za ka yi ƙasaru ba. Ka biya wani waje ko baka biya wani waje ba, wuce Katsina ka yi tun da ka bi nan, to in ka wuce ta da zangon da bai kai kilomita 20 da wani abu ko 40 da wani abu ko 20 zuwa da dawowa, ba za ka yi ƙasar ba. Shine ake so ka gane.
Na gane shi.
Ka gane?
Na gane shi.
To, Allah ya muna jagora. Sai me? Na. Malam Ibrahim, kana ji na? To ina ganin tambayan Malam Ibrahim ya ƙare ga alama. Na'am. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Okay, Malam Muhammad Sani.
Malam, na dawo dan ƙara tambaya ne.
To, ina jin ka.
Game da malam hukuncin kwangila da kwangila.
Dami dami.
Da sharaɗan shi haka ko.
Dami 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 dami.
Hukuncin kwangila da dokokin shi haka ko sharaɗan shi malam.
Amma a baka aiki kai komi?
Hello.
Ina jin ka. Me kake nufi ne da hukuncin kwangila? Ban gane ba, me kake nufi?
Kamar tambayan halascin shi malam, sannan akwai wani sharaɗai ne da mutum sai ya kiyaye.
Halas ne duk sanda aka ɗora wani aiki, aka azamai wani kuɗi, aka ce wanda zai iya aiki akan kuɗi kaza, ka ce eh ka yadda, haƙƙi ne akan ka ka yi shi yadda ka anshe shi ka kai algushu. Halas.
Na'am.
Eh.
To malam, tambaya na biyu.
To.
Kamar wanda malam za ga ana ce musu gardawa haka ko yayi wanda za ga suna irin karatun Alƙur'ani kamar ta ɓangaren karatun allo haka, kaga suna Launin karatu da sauransu.
Na gane.
Na irin wannan malam suna da hukunci ne?
Kamar a lauya karatu, ban gane me yake tambaya ba kai.
Hello.
Eh, ban gane abin da kake nufi ba, ban gane ba.
Yau malam, abin da nake nufi shine kamar misali idan suna karatu za ka ga sun ɗauko ayacin, sun ɗauko aya na wancan sura da na wancan sura, misali suna haɗa shi wuri ɗaya, a sauƙi wancan sura a faɗa wancan sura, kamar su zo wurin ya uku ta Haruna ma kana abokin wa sauyi, sai ga suna misali ya ke yar uwar Haruna, irin suna sakin gundarin kalmar Larabci.
Wannan kamar in na fahimce ka, training ɗin da suke yi wanda alarmomi ke yi don hiddo me yake suna kalmomi da ke da kwai adadin kalma kaza kaza ne cikin Qur'ani.
Na'am, abin da nake
To ai ba tilawa suke yi ba. Wannan wani ɓangare ne na tadribi ɗin Alƙur'ani da koyonsa a ƙware shi, ka kiyaye kalmomin da suke da mutashabihai dan gudun kada kana cikin Bakara ka faɗo Ali Imrana.
Na'am,
To na gode. Na gode. Na'am. Duk wayannan ababuwa ne ga wasu hanyoyi ne waɗanda su suke bi na hifiz wanda zai hana su su samu hwaɗawa a cikin ko kuma mutashabihati ɗin Alƙur'ani, kalmomin da suke da kama da juna, su dinga wartanka kana cikin wannan suran ka sabki layi ka ɗauka waccan ce. To duk wannan abin ne suke yi domin samun wannan gogewa akan sanin menene ya kamata mutum ya yi game da sha'anin abin da ya shafi Alƙur'ani sadda yake karatu Alƙur'ani, ya zama cewa yana da gogewa, ya zama gwani mahir ne sadda yake yin karatu, bai sakin layi daga wannan aya da ke da kama da wacce ne ya zama ya fada a wani abu daban. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ashe barka da haka.
Barka ka dai, gabatar da kanku malam.
Sunana Hayatu Abubakar.
Malam Hayatu Abubakar.
Ya ƙoƙari malam.
Alhamdulillah. Na'am.
Malam, ina so a warware mana wani kamar shubha ne da ji.
Na'am.
Malamin Ahlus Sunna aka yana bayani.
Game da me?
Yana bayanin cewa kamar malamin Ahlus Sunna ne na ji yana koya, yana karatu, sai yana bayanin cewa wai dalilin Gadir Khum, cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ya ce Imam Ali ya daga hannun sannan ya ce mun kuntu maula ba za a yi maula, wai cewa ai wai saboda komai ba ne, saboda Imam Ali ya kasance ne mai tsanani, yana jagorantan, in ban na yi mistake ba, ko Siriya ne ko Sham ne, to wai saboda mutanen gurin ganin Imam Ali ne yasa suka kawo ƙari Imam Ali kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to wai saboda haka ne Imam Ali ya daga hannun sai yake cewa mun kuntu maula, ba abin da yan Shi'a suke faɗa ba.
Ba Siriya ba ne, kai kana magana ne akan cewa da suka yi zuwan da Imamu Ali ya yi Yemen, Annabi Rahama ya aike shi a Yemen, domin ai a wannan haji ba da shi an kai ba. Shi an aike sa a Yemen, don haka sun ka dawo ya haɗe tare da manzo Allah sai Salma Ali akan hanyar dawowa shi ne daga wannan aikin, daga hajin bankwana. Amma shi mai faɗin wannan magana sai ya tambayi kansa, sai ka tambaye shi a garinsu wanda a shugaba, in za a sa shugaba me aka yi mai?
Na'am.
In za a sa musu sarki garinsu, in aka taru me aka yi ma sarki tashin harko?
Kai aka yi masa mubaya ne nan sashi.
Na ɗaya, sannan na biyu.
Na'am.
A mai rawani.
Ƙwarai kuwa.
To, su an ka yi a nan, aka yi mubaya, aka yi rawani, aka yi yekuwa, duk wanda nake shugaban su, wanga Ali shugaba na yana. Mushkilan ahli sunna da wannan yana daga abin da suka yi ma Allah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallam raddi, ba su karɓa ba. Da haka duk ahli sunnan da ya yarda cewa an yi Gadir Khumin, kuma yake cewa Abubakar ne halifan manzan Allah ne, to shi da kansa ne ya san cewa babu himerun kamar yadda Ahmad dan Hanbal yake faɗa irinsa. Akwai jakin da ya wuce wanda zai yadda annabin rahama ya kafa Imamu Ali shugaba, kuma ya ce Abubakar ne shugaba bayan manzo Allah? Da haka shi Gadir Khumin ya ci karo da aƙida ta ahli sunna wal jama'a na cewa Abubakar ne halifa kai tsaye bayan annabi rahama sallallahu alaihi wasallam. Da haka suke kauce masa. Billahi alaika, kamin Shi'a su zo, wa kaga yana azumin bari yana magana Gadir? Suna kafa mimbari suna magana Gadir kamin Shi'a ta zo a nan nahiyar mu? Dole ta sasiyan su yi maganan. Dan me? Gadir ta roshe aqida ahli sunna da tamaman, ta rosa ta. Da haka dole su yi ta kawo mata tawili, wasu su ce wannan maula ana nufin masoyi, duk wanda nake masoyi, Ali ma masoyi ne, da dai irin tawiloli na tsiya na asara. Amma me yasa Umar bin al-Khattab da yayi mubaya'a yake cewa bakhin bakhin laka bin Abi Talib, asbahta maulaya wa maula kulli mu'minin wal mu'mina min ba'di, kulli mu'min, kulli mu'minin wal mu'mina, ka zama shugaba ga dukkanin mumini da mumina? Me yasa ya faɗi haka?
Malam, matsalan ma nuna cewa kawai Imam Ali yana da tsanani ne, wai tsananin sa ne shi yasa aka kare shi manzo.
Idan Imamu Ali ya yi tsanani, yana yin tsanani ne a bisa addinin Allah. Tsananin Ali bai fi sai daga ɗa'ar Allah ba. Wanda yake tsanani ba bisa ɗa'ar Allah ba shine Umar ɗan Haɗabi. Daga mujarradin tambaya zai iya tiƙa ma sanda a kai. Amma Ali bai cutar da wani mutum ba da haƙƙin shari'a ba. Duk abin da ya yi, in ma tsanantawa ya yi, haƙƙin shari'a ne, ba haƙƙinsa ba ne. Ali bai zalunci, ba a zalimi ba ne. Bai taɓa kashe wani ba ba bisa haƙƙin shari'a ba, bai taɓa dukan wani ba ba bisa haƙƙin shari'a ba. Akasin Umar bin al-Khattabi, ya kashe ya yanke. Saboda haka su ahli sunna ya da kaggan mu ba ma son Abubakar, haka wallahi ba sa son Ali. Hanyoyi ne guda biyu: su maƙiya Ali ne, maƙiya Fatima Zahra, masoya Abubakar da Aisha da Umar. Sun so ko sun ƙi, haka abin yake. Akwai wani tambaya ne?
Malam, kuma kan still kan magana, yana maganan cewa ai ya za a yi a ce Imam Ali ne zai zama imami ko khalifa na farko bayan ga Abubakar da Umar da Usman, ai shi yaro ne a cikin su a lokacin da bai wuce shekara 30 ba. Maganganu dai da yawa ta yi a
Na gaya maka magana ne irin na nasibi, wannan duk ba sabbin maganganu ba ne, mun gansu wasu rubuce sun furta. Amma ai lokacin da aka ba banin Isra'ila nasu shugaba Ɗaluta, me suka ce? Anna yakun lahu mulku alaina. Wannan sunna ce ke gudana, Sheikh Al-Fadil, sunna ce ke gudana. Haka suka ce wa Annabi Musa, ya za a suka ce wa wannan sarkin annabin nasu, ya za a sa muna wannan Ɗalutu ya zama shugaba gare mu? To hakan gane dama ba su yi imani ba, ai kafircin ahli sunna daga nan na yake, shine ai mai da su kafirai. Yawa. To sai me?
Shi kenan, Allah ya saka.
To ina godiya sosai. Assalamu alaikum. Na'am.
Barka
A barka ka dai.
Kana magana da Zulkifilu Haruna daga Doma.
Malam Zulkifilu Haruna Doma.
Na. Ina da wata tambaya ne haka kamar guda ɗaya zuwa biyu.
Okay, na'am.
Na. Tambaya na farko. Kafiri ne wanda yake ba musulmi ba. Kafiri ne yana so ya musulunci. To amma kuma cuɗanya da musulmi kafin da musulunta yana jin ana kalmar shahada ya iya. Sannan wasu abubuwa ma na ibada yana bibiya. Sharaɗi ne idan yana so ya musulunta dole sai ya je wajen wani ya yi musulunci, ko ko daga san da laƙaba ma kansa wannan kalmar shahada ya yi?
Zai itiƙadanci addinin musulunci ne. Zai itiƙadanci addinin musulunci ne. Wa'atul buyuta min abwabiha, ku zo ma ƙofofi, ku zo ma gidaje ta ƙofofinsu. Shi a wannan lokaci bai san komai ba, ba a yin addini ta hanya haka nigga ana yi. Dole ya nemi alimun rabbani, ba irin musuluntar da aka yi ga hannun wahabiya ba. Ni sai ga waɗannan gwanda ma su zama su inda suke. Wanda ya bar Kirista koma ɗan izala, me yawan wani musuluncin shi?
Ai dama duk tare ne, sai dai kurin da dai ana bambanta suna ne.
Suna ne kawai bambanci. Shiririta za ka bar kiristanci ka koma kuma hannun basalabe ka musulunta, aikin banza. Ina ba ta fahimce ni. Saboda haka ka je ka a dole ne ka samu wanda yake al'alimu ar-rabbani, wanda yake masanin Allah, ka karɓi kalmar shahada ƙwara uku gare sa. Yadda da babu abin bauta sai Allah, Muhammad manzon Allah ne, Imamu Ali waliyi ne. Da wannan ake shiga musulunci a zama mumini. Ya zama aƙidar da anka baka ta ahlul baiti ce, mazhabar da anka baka ba malikiya ba ce. Amma wanda ya bar kiristanci ya zama shiga musulunci hannun ahli sunna, mi yayi? Wanda ya zama shi inda yake.
Daga sama amfana lafiya. Sai ta biyun kuma. Sunan mahaifiyar Muhammad dan Abubakar. Shi ne nake son sani, da kuma a taƙaice dai, ko da a taƙaice ne dai, dan tarihin Barira, baiwar Sayyida.
Asma'u bintu Umays, ba ita ta aure Imam Ali ba?
Na'am, ita ce.
To shikenan, mu je.
Na'am. Sai tarihin Barira.
Malam.
Sayyida Zahra.
Menene?
Na'am.
Matawa?
Ce ko da ɗan a Barira baiwar Sayyida Zahra.
Ba Barira take ba, ko Fidda kake magana?
Na'am. Na'am, Fidda, Fidda wacce Magana ta ya
Fidda. Mai amsa maganganun Alƙur'ani, wadda duk maganganun suke zawa da muwafaqa da tana faɗin maganganun da Alƙur'ani, ko ba ita ba?
Na'am, ita.
Mun yi karatu a kanta, amma in kana buƙatar sanin irin wayannan maganganun nata, koma wani littafi na adabi da ake kira Al-Jawahir. Ban iya tuno mawallafin yanzu da rabe na da littafin ya daɗe, ya zo da wannan kissa, ka je can ka neme shi insha Allah. A afwan, ko Jawahirul Adab. A Jawahirul Adab ya zo da wannan bayanin, ka je ka neme shi a can, za ga ya kawo kissa din na yadda take magana da Alƙur'ani ko? Na'am, to kuma na riga na taɓa yin karatu akan wannan, ka je ka neme shi insha Allah. Wannan ya zo mana da mas'alolin tarihi ne. Saboda haka ba a addini ba a yadda da Salamu alaikum. Salamu alaikum. To, layin ka yaƙi, bari mu.
Ya Allah. Na'am, salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Oh. Salamu alaikum. Ah, to ga alama sabis ɗin kenan ya kawo gaddama. Muna da sauran mintuna kaman 6, wanda kiransa ya samu ya shigo, sha Allah sai mu yi da su. Aha, salamu alaikum. Na'am. Barka, wake magana?
Muhammad ya sake Muhammad daga Kano.
Na gane, Malam Muhammad Kano, na'am.
Akwai wani dan uwa da ya sauka da ke magana akan karatun Qur'ani da zaka ji waɗansu tambayoyi na yi. Yawa, abin yana daga cikin abin da nake da buƙatar ma ya tambaya akan shi, sai na ji ya yi tambaya, amma ya dan baro abu da ni nake da buƙata a kai.
Na'am.
Abin da suke yin karatu shine karatun harji. Misali ina karanta Bakara, sai na zo gurin inna laha. So ka san in suka zo zai je cikin Qur'ani inda inna laha take sai ya ɗauko ta sannan sai ya ci gaba kuma da baki ɗaya.
gaba ɗaya,
Sannan sai ya ci gaba daga wannan inna laha la ya sa kuma ni wace inna laha.
Na gane.
Gaba daga kan wannan. Yawwa, so shine abin da nake duba nake da buƙatar sani a kai.
Mun faɗa tun da su a wannan lokaci tadaribi suke yi, koyo suke yi, suna tadaribi ne na Alƙur'ani, ba tartili suke yi ba.
Okay.
Ka fahimce ni? Suna yi ne da zumman koyo ne don gwanancewa kauce ma mutashabihat ɗin Alƙur'ani. Da irin wannan manufa la iskali ga irin wannan qira'a din, ba iskali ga wannan, domin dama koyo suke yi ba tartil suke yi ba. Ina ba ta fahimce ni, suna training ne dan gudun kada ka zo mu aya mutashabiha wadda take cikin Bakara, yalla akwai wata irinta a Ma'ida, ka balle daga Bakara ka bulle a Ma'ida. Hakan yana faruwa.
Na'am, na'am.
Na'am.
To, a wani lokacin kuma zaka ji har sukan sa da Hausa, misali sai ya ce su uku ne, sai ya ɗauko su.
Wannan irin ganganci ne, dole in kan nura ai abinda muke da magana guda shine ita wannan ƙira'a ce gaba ɗaya ɓatatta ce Warash. A kanta suke magana ake suke wannan. Amma dai mu abinda muke magana, in dai misali ana yi dan training ne a ɗauko wata aya da duk mutashabihatin ta Alƙur'ani, babu iskali ga wannan. Babu iskali. Na'am. Na'am. To ina godiya insha Allah. Assalamu alaikum.
Alaikum assalam.
Na'am, wake magana? Alhamdulillah.
Kana magana da Lamari daga Jalingo.
Afuwan, ban ji sunan ba.
Lamari daga Jalingo.
Lamfari.
Lamari.
To ka gani, ya haƙuri, Lamari daga Jalingo. To. To na gode Lamari. Me tambayan?
Akaramakallah. Tambaya ta ita ce. Ina so a mun ƙarin bayani game da la'ana. Sau da dama in mutum zai ana sai ya jero su, ni dai in dan yi ina jero sunaye ne. Makiya Allah, makiya gidan ma'aiki. Ina jero sunayensu. Zai yi la'ana, amma ni yanzu abin da nake tambaya, ina so a bani shortcut ne a jimlance in la'ance su gaba ɗaya.
Idan jumla ne gaba ɗaya da ka ce Allah ya tsine ma maƙiya iyalan gidan annabta na farko da ƙarshe, magana ya ƙare.
Na'am, na'am.
Almuhimmu duk wanda ya ƙi su tun daga na farko har na yau, shikenan magana ya ƙarasa, sun shiga. Allah ya san su shi.
Yawwa.
Haka ne.
Allahumma al'an a'da ali Muhammad min al-awwalin wal akhirin. In ka faɗi wannan magana ya ƙarasa. Amma wannan na ambaton su kowa da suna nai, irin ka faro tun daga Abubakar, Umar, Usman, Hafsa, Aisha, Ummu Hakam, Marwan, yana da muhimmanci gaya, hususa a ƙarshen sallah ta dare. Na'am.
Na'am, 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 to shi kenan.
Na gode.
Ci gaba da yadda nake.
Eh, ka ci gaba da wannan, yafi lada.
To masha Allah.
Eh, yafi lada.
Na gode.
To Allah ya tabbatar da mu, Maulana. Ina godiya, Rafidi.
Ilahi.
To insha Allah, na gode.
Rabbi, na gode.
Na gode sosai. Na'am. Ina ganin wani kira yana bullowa, idan kiran nan ya zo minti 1 rage muna, shikenan, inda bai zo ba kuma to sai mu sauka da iya abin da muka yi a yau in Allah ya yarda. Amma za ni iya bashi wani 'yan sakanni, in kiran ya bullo to insha Allah za mu karɓe shi, sai ya zan shine kira na ƙarshe in Allah ya yarda. In kuma lokacin ya rufe ba kiran bai zo ba, to kuma sai mu haƙura da shi. Insha Allah. Ga alama ya tafi nesa. Da wannan nake cewa wa sallallahu ala Muhammadin wa ahli baitihi tayyibin tahirin. Akhukum fil Islam Ismail Garba yaqul aballahu awqatikum bi kulli khairin wa surur. Insha Allah wannan shine ƙarshen zaman mu na 56 a filin tambaya da ansa. Da fata Allah subhanahu wataala ya dora muna shi akan mizanin mu. Allah subhanahu wataala ya karfafe mu akan iyar da saƙon iyalan gidan annabta. Allah kar ka sa mu gaji, Allah kar ka musaya mu, dan alfarman hijabin Fatima Zahra salamu alaiha. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mai gaskiya kamar Qur'ani, tabbas ilahu yayi magata. Cikin ilahu sirrin Allah ka ba da lamuni gabarewa. Mai hadarin sani dan Musa, kowa ya barka ya zama wawa. Tun can azal a halayen ku, in kun raba ko na ba kowa. Kololuwar sani da daraja an ba ku wadda ta fita kowa. Imam Rida waliyullahi, Imam Rida abin ƙaunata, mai gaskiya kamar Qur'ani, tabbas ilahu yayi magata. Kule sito na ilimin Allah ko Jibril a nan ya kafira. An ba ku tambarin annabta, komai ya ɓaci kuke gyara. Bakanike na gyara aƙida ka sai ta mulhidai da nasara. Ranar muhawara sun kasa cilas da kuke cara. Imam Rida waliyullahi, Imam Rida abin ƙaunata, mai gaskiya kamar Qur'ani, tabbas ilahu yayi magata.
Allah.
Darajar da jalla ya baku buri nake na ririta ta. A nan bari na kan daga murya in kan ba ma ka ya gata. Rana ta raina tafin hannu baya tare ta ba a fata. Ko da cikin dubun makiyan ku in an taɓa ku sai na kata. Imam Rida.